Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Dan Allah dan Annabi, waɗanda suke zagina suke mini mummunan fahimta akan G-Fresh, na Allah ku daina. Ba wai sai shi nake yi har yanzu wanda zai sa ku ce wai ban san kaddara ba na ƙi rabuwa da shi na ce mishi ba haka ba ne ba. Kawai ina tausaya mishi ne a halin da nake ciki yanzu. Na farko, ba shi da lafiya. Na biyu, ga furejan auren shi ko menene shi lamarin aure da kuke gani, fale kulkairin auliyar smart. Ku san irin abin da za ku na faɗa akan shi, ku mishi addu'a don Allah. Saboda me? Daga sha ita zan ce suna cikin wani hali. Tun da dai auren su bai mutu ba, auren su yana nan. Amma kuma akwai matsaloli a cikin auren wanda duk wani wanda ya fuskanci kanshi magidanci da wannan kalubalen dole zai shiga firgici da damuwa, tun da me babu daɗi. Ko da ba wai celebrities ba, ka gane, irin kamar wanda ma ba a taɓa sanin shi a duniya ba, a layin su ya yi aure sati ɗaya, biyu, uku ya fito, zaka ji surutan mutanen unguwa kala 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 kala. Daga nan zaka ga mutum da kanshi yana ramewa, yana wasu abubuwa. So bare kuma wanda ya kasance shi ɗin fa celebrities ne, an haɗu an yi biki, an yi kaza, an yi kaza, dole babu daɗi. Don manzan Allah kar ku ƙara ce min mara zuciya, kar ku ƙara ce min mara zuciya, ku tausaya min. Ni wallahi a halin yanzu da ake ciki ko wallahi na fi tausaya ma G-Fresh fiye da kaina a yanzu, saboda ni ba abun tausayi bace ba. Ni ban ce lallai abin da Allah ya kaddara sai na raba ba, ko ban ce lallai sai na aure shi ba. Ni dai ina nan ina roƙon Allah, Allah ya tabbatar mini da mafi alkhairi. Ni ban kasance macen da zan tsaya akan namiji guda ɗaya in ce dole sai na yi rayuwa da shi ba. Ba haka ba ne a tsakaninmu, mutunci ne ya mun halaccin da ba zan taɓa manta da shi ba. Dole idan abu ya same shi dole in taimaka mishi, ko ba haka ba ne? Kar ku wani ana cewa soyayya ta dawo, ba haka ba ne. Kuma ko bidiyon da na ɗazu na ɗora hoton shi, addu'a na mishi, na ce Allah Ubangiji ya bashi lafiya, ba wannan abun na ce ba. To yanzu shikenan dan alaka ta ƙare, shikenan babu sauran mutunci. To wannan wani irin zama ne? Allah ya sa mu dace. Dan Allah ku mishi fatan alkhairi, ku mishi addu'a mai kyau. Akwai wannan matan Sodili take ko me ta fito tana cewa wai shirme suke ko wasan comedy. Da Allah ki ji tsoron Allah. Duk abin da zaki harkan aure ne, ba harkan comedy ba ne, ba harkan wasa ba ne. Har zuciyar shi ya fito ya faɗi magana, dan Allah ki ku san abin da za ku na cewa. Saboda maganan da ya faɗa gaskiya ne, auren shi bai mutu ba, amma akwai matsala. Kun gane? Sai dai addu'a kawai. Ni kuma ina nan, ni da kuke gani na ban ce dole sai na aure shi ba, ban ce kuma auren shi mutu ba, na farin ciki da haka wallahi ko kaɗan.